Allah sarki mahaifiya. Wasu su ce da ita umma, wasu su ce da ita inna, wasu kuma su ce da ita mama. Duk waɗannan sunayen mahaifiya ce take ɗauke da su. Mahaifiya ita kaɗai ce wacce ta cancanta da waɗannan sunayen. Amma duk mahaifiya yake nufi sabida darajarta da mahimmancinta a gare mu. Sunana Amina Alhassan. Daga sanda ta samu ciki, zaman lafiya ya ƙare a gurinta, kullum tana kan hanyar zuwa asibiti. Magunguna su ne abincinta tare da yi mata allurai lokaci zuwa lokaci, hakan ba na sati ɗaya ba kuma ba na sati biyu ba. Daga lokacin sai ta fara naƙuda, Allah kaɗai ne ya san irin wahalar da za ta sha har ta haife ka. Bayan ka zo duniya ne sai ta shiga matakin ɗawainiya da kai. Ka yi kashi ta wanke, ka yi fitsari ta wanke, ka yi tumbiɗi ta share. Da zaran ka yi kuka, za ta ɗauke ka ne, ta baka nono, wani lokacin har cizon ta kake. Da zaran ka fara kuka, za ta ɗauke ka ne ta baka nono, wani lokacin ma har cizon ta kake. Da ta ji zafi, za ta ɗaga hannu ne da nufin ta buge ka, kai kuma sai ka kalli fuskarta, kai mata dariya, a take sai ku fashe da dariya da kai da mahaifiyar taka. Allah sarki mahaifiya, ita kaɗai ce za ta ajiye ka wata 9 a cikinta, tare da ajiye ka a zuciyarta har abada. Allah ka saka wa iyayenmu da gidan aljanna, Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya, Allah ya ba mu ikon saka musu da abubuwan alkhairi. Allah kar ka sa mu zamo sillar zubar hawaye a idon iyayenmu. A nan nake cewa mu ci gaba da yi wa iyayenmu biyayya, mu kasance masu kyautata musu. Sunana Amina Alhassan.